Makaranta mai albarka. Unguwa ta mutanen Allah. Wannan unguwa lamarinta ya girmama ƙwarai, domin kaji sunanta fa Ɗaiba ake cewa ko? Ɗaiba ya Madina kenan ko? Sunan garin shugaba ne da sunan unguwar nan. Madinan manzo Allah Ɗaiba ake ce mata. Yanzu nan ma Ɗaiba sunanta. Kuma sai zama ta ansa sunanta. Gurguzun makarantar Ƙur'ani ne a ciki. Matattara ce ta ‘ya'ya na mutanen Allah, inda ruhin addini kowanne za ka ga ɗabi'i, kamar yadda Saidi Malami ne ke faɗa cewa duk unguwar mazaunai ne na ambatan shugaba, mazaunai ne na karanta kitabun lahi. Kaga mun gode Allah. To haɗuwa da mutanen kirki ko babban arziki ne. Haɗuwa da irin waɗannan bayin Allah wanda ba su da komai sai littafin Allah, sai karanta shi. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wa inni Abdullahi atlu kitabahu wa zalika fakhrun ayyu fakhrin ka adlihi. Ni da kake gani na aiki na ni dai farko bawan Allah in ji shehu, sannan kuma ba ni da aiki sai karanta kitabun lahi. Har ma za ka yi na cewa samiri kitabun lahi billaili taliya, kullum aiki na karanta littafin Allah. Ya cewa wal taj'alan hibzi kitabakal karim karamati ila liqa'ikal azim. Duk duniya kaka ban wata karama, kawai ka bani ma ni haddace Qur'ani ya ishe. Sai walittaka ce take sa a haddace littafin Allah. To alhamdulillah, yanzu abin nema ya samu. Ka san akwai inda za ka je ma za a yi sha'anin maulidin annabi, sai ka ga wai mutanen gurin fa sun cancanta ma a yi wannan bayanin tare da su. To akwai inda kuma za ka je ka tara tabbas abin da ake neman ya samu. Dukkan masu sauraro a gurin, waɗanda suka halarci gurin, waɗanda suka cancanta a gaya musu abin da ake so a faɗa musu. To kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Ga iyayenmu, ga yayyenmu, ga ƙannenmu, duka an haɗu. Kuma ya zama akwai munasaba ta taya ɗan uwanmu murna cewa zai yi aure. Eh, ɗan samari kowa ya ƙoƙari ya aure. Shugaba ne ya faɗa yake ya ma'asharar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Kaji sarkin sannin zancen Allah ko? Ai qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ai tana nan ko? Wa yahfazu furujahum ko? Amma kamilu zati sai ya ce kowa ya aure. Yin auren a lil basar, can da aka ce ya guddu min absarihim wa yahfazu furujahum, transformer ce mai ƙarfi, ba za ka iya jona wuta daga nan ba, sai zai sanya ya ma ita. Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Ba wata magana, kurun kai aure. To alhamdulillah, dan wannan namu lokacin yin aurensa yayi. To wanda ba su yi ba, Allah ya kawo nasu, Allah ya kawo nasu. Yin aure siffa ce ta mutanen ƙwarai. Eh, inna min haqqil waladi ala walidihi an yu'allimahu alkitaba wa an yuhsina ismahu wa an yuzawwijahu idza balaga. Allah ya ce ku mutane ku yi aure, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Saboda in nuna ya gyara mana zama a wannan zamani, ka zo yaro ya zo ya ce zai aure, ya ce to me kake da shi yanzu? Allah ce to Kai baka karanta Qur'ani ba cewa i wa ankihul ayama minkum? Fankihu fi'ilin nakaha, ankihu fi'ilin ankaha. Ko yanzu ba ku za ku yi auren ba ma, ku aurar da al'ayama minkum. Kai banda su ma ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, har bayan ku ma ku yi musu aure. To me suke da shi? Sai Allah ya ce ba ruwanka, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Ba dai magana cewa bace Allah ke zan ciyar da su, ba magana talauci kuke tsoro ba, zan wadata su. Ko ba Qur'ani ba ne wannan? Qur'ani. To kaga wannan muna godewa Allah, Allah ya sanya masa albarka a cikin wannan aure. Wanda ba su yi auren ba, Allah ya kawo lokacin su, albarkar manzo Allah. Allah kuma ya shiryar da mu baki ɗaya. Mu bisa wannan munasaba, duk shekara sai mu haɗu a wannan bigira, wata ran a zauna a can, wata ran a zauna a nan. To yau ma kamar koyaushe ga mu mun zo wannan mazauni mai albarka, kuma ba don komai ba sai don mu haɗu da juna, mu tattauna, mu yi zance wanda zuciyarmu za ta ƙara nutsuwa da shi, mu sake jin daɗi, mu sake samun tamkini a cikin muhabbanmu da annabi. Kuma a ƙarshe natijar umarnin da Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ne bai faɗa jama'a. Duk sanda ka ji an jawo aya, farko ka ba wa zuciyarka aiki, ka ji cewa wai zancen nan daga ina ya fito, zancen waye wannan zance. Daga nan ne ma'anar da ake so ka fahimta za ta zo. Allah fa, Allah, naka ce Allah, magana fa ta ƙare mana. Allah shi ne fa ya halicci sama fa, shi ya halicci wannan ƙasar nala, shi ya zubo da ruwa daga sama. Wa ya san girman duniyar nan yanzu? Wannan in ita kaɗai Allah ya halitta, bai halicci komai ba daga cikin ajram da suke cikin majarratu na duniya, na sammai, na sararin sama. In ita kaɗai ya halitta wannan, malam, ba ka rinƙufa masa ba? Eh, ce wal arda farashnaha. Eh, ƙasan nan ni na shimfiɗa ta, inji Allah. Bai yi shiru ba sai ce fa ni'mal mahidu. Ni kaina ina jinjina wa kaina shimfiɗa ƙasan nan, inji Allah fa malam. To akwai ya cancanta malam. Yanzu jiya nake karantawa wani daji a Amerika, dajin Amazon. Faɗin dajin gabas da yamma marabba'i, in ka shiga sai ka ci kilomita miliyan 5,000 a cikinsa, a gabas zuwa yamma. Daga kudu zuwa arewa sai ka ci kilomita miliyan 5. To kilomita miliyan 5, a ina wannan nisan yake a duniya? Daga nan fa zuwa Lagos kilomita 1,000 ne. Amma in ka shiga wannan dajin, shukoki ne kawai ga su nan iyakacin ganin ɗan adam. Kuma yana nan a cikin wannan duniyar dai, wannan duniyar. To wanda i wannan aikin ne yake cewa wannan bawan da na halicce shi, so nake in ga kuna girmama shi. Da Allah, ka gane me Allah me ake nufi kuwa? Ka gane me Allah yake so a mar wanda ya halicci wannan halittar. Ƙasar wato Rasha ƙasa ce mai faɗi, ita ma in aka lissafa faɗinta sai Allah. Amma a wata nahiya tata akwai nahiyar ƙanƙarar da ɗan adam bai taɓa sa ƙafa a gurin ba, saboda in ka halarci gurin nan to ka kai ka shiga kabarinka, saboda sanyin da yake gun ba ka iya muƙawama da shi gaba ɗaya. Da haka mai zuwa gurin babu shi. Ina nan akan wannan ƙasar tamu. To sarkin da ya shirya wannan ikon, ya shirya wannan ɗabi'a bi'a bi'a kala-kala wacce ta fita daga ƙudurar ɗan adam ma gaba ɗaya, yau shine dan ikonsa ya halicci wannan bawan, ya ce kaf min awwalid duniya ila akhiriha babu kamar sa. Yace shine in ya ce ya yadda ni ma na yadda, in ya ce bai yadda ba ni ma ban yadda ba. Da Allah mutane an gane hakan nan, an gane wannan. To kuma wannan fa ƙaramin fa misali kenan. Ita kanta duniyar, wani masanin ilimin sararin samaniya i gaya mu, ice a cikin unguwar da Allah ya halicce ta na tawagar duniyoyi, a cikin 'yan uwanta take kewayawa guda biliyan 400 waɗanda suka fi wannan duniyar ma. Za ka ga suna nuno duniyan nan a gaban wani tauraro fa kaman ƙwayar zarra take fa malam. Suna nan wannan unguwa ɗaya kenan, can wata unguwar ma ya kuma halittar waɗansu taurarin, su kuma ba su da alaƙa da na nan, su ma suna nan sun fi biliyan 400 su ma. To irin waɗannan unguwannin kuma yana da kamar guda tiriliyan 10.
Allah.
Allah yana da iyaka? Shi da iyaka. To kuma duk wannan tiriliyan 10 nan ba su ne alamina ba? Eh? Sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah.
Isa shugaba ba zai gane ba. Isa shehu ya ce habaka ilahi ma ya futu maƙala. Isa shehu ya ce ahabuka ijlalan, ba ƙaramin tsoronka nake ji ba ya Rasulallah, dan girmanka dan muƙaminka. Mutane su shiga hankalinsu, mu san me Allah ya ba mu. Haka kawai zai dinga cewa laqad mannallahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Ko daga nan ya kuma lissafa wani abu da na ba ku annabi zai kara da wani abu, shikenan. Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan, shikenan. Shine huwa ni'matul uzma, shine muntahan ni'ima ma, shine duk waɗannan awalimin nan da kake ji ba iyaka. Allah ya ce da na aiko ka dan ka zama tudun dafawarsu ne. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka manzan Allah babban abu ne, shugaba babban sirri ne, wanda Allah yake nufinsa da baiwa zai bi shi, wanda Allah yake nufin taɓewarsa ba zai gane komai a tare da shi. Yasa ya ajiye alamomi, ya ajiye alamomi cewa dan masu basira su sa a gabansu, idan suka ga wannan alamomin shi su hau titin da Allah yake so. Tunda dama ya ce sauran annabawa, ina yawan faɗa wa mutane, idan zai aiko su ba faɗa yake cewa wani kurin na aike shi gu kaza ba. Annabi Musa duk abin da ya faru Ƙarshen natija ba ce aka yi da shi izhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Ko shikenan. Wasu ma da ba su kai mukamin annabi Musan ba, sai dai ya ce da kai kawai wa ila Madina akhahum Shu'aiba. An ƙara ma bayani ba shikenan ba. Wa ila adin akhahum hudan, adawa huɗu na aika musu, ba shikenan ba. Irin waɗanda suke cikin ulul azmi minar rusuli a ce inna arsalna nuhan ila qaumihi. Ko me na gaya masa da zan aiko shayi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Abin da aka gaya masa kenan, kai wa mutanen ka gargaɗi, azaba mai bala'i za ta zo musu, su shiga hankalinsu, su nutsu, su bi Allah, su daina abin da suke yi. Ya ku aka yi? Saboda Allah shine masanin gaibu, ya ce babbaka su zai hallakar da su. Ya ga annabin sai yana cewa inni da autu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara. Duk ba a kashe su, na gaji da su, a kashe su. Ka yadda a kashe su? Yace na yadda. Allah ce wasu na'il fulka, je kai jirgin ruwa kurun, shikenan magana ta ƙare. Ya je ta aikinsa. Allah ya ce duk sanda suka zo su gama yana bige-bigen katako, Allah ya ce sakhiru minhu, ya su dinga mai izgili da wulakanci. Allah ya ce dan da ya gama, Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Ba sai ga ruwa ƙasa na fesowa, sama na zubowa ba. Wannan fa labarin wasu annabawa ne fa, amma shugabanmu malam ya ake ciki wajen zuwansa? Ba sai dai kaji ana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah bai taɓa gaya wani haka ba. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wani gun ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kuma a kowanne sai ka ji ana lissafa zantuka mala wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Yadda na yi koka kenan. Can kuma ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa shi, wa tuwaqqiruhu, ku dinga jin nauyinsa a zuciyarku. Allah ne fa ya umarnin haka. To yanzu kai a matsayinka na wannan halitta ya kankanuwa wacce take da ka nan ba a kusa da airport muke ba, to shiga jirgi idan ya tashi ya taho a gujen nan ya daga sama, an ka leko sai ka dinga ganin kamar gero ne ke yawo ko ƙwayar dawa a ƙasa. Da ya ɗan sai dai ka gano ma gidaje su mutanen ba gansu ba saboda ƙanƙantar su mala. To maƙagin halittar nan ya ce ga wannan bawan so nake ku dinga jin nauyinsa. To sai ka ƙwaƙwalwarka ta baka cewa yaren Allah a muƙamin girmama shi me yake nufi, ko ba haka ba? Yanzu ai ina faɗa cewar wanda ake cewa ya fi kowa kuɗi ko a ƙasanmu ko a wata nahiya, sai a ce ya fi kowa kuɗi. To shi a gurinsa yaya yawan kuɗi yake? Ai kaga ya bambanta da kai da sai an yi wata albashi kake jira a baka 50,000 ko 70,000. Yawan kuɗi a gurinka ba shine yawan kuɗi a gurinsa ba. Kai watakila da ka ga miliyan 1 sai ka faɗa ka ta dinga makyarkyata ko?
Ko ba ka ba? To shi zai makyarkyata da wannan? Eh? Wataƙila ka dinga ma addu'a, Ubangiji Allah ka sa in samu miliyan 40. Wataƙila shi kuma a wannan lokacin ya ce, wani ungo miliyan, wani ya ce da ni, ai addu'a nake Allah ya sa, ya ce wa, i gaya min, ya ce wallahi da zuciyata ta yadda yanzu, yanzun nan zan bashi miliyan 100 yanzu yanzu. Ce kawai ji ne ban yi niyya ba wallahi. In ji wani ne yake gaya wa ɗan uwansa haka. Ke cewa kullum sai ne addu'a, Ubangiji ya kaddara mun ko zan iya mallakan miliyan 100 a duniya. Sai ya ce malam ya riƙe min hannu. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da na ji motsin in bashi 100 yanzu nan za ka yi shaida in bashi miliyan 100. Kawai ji Allah ne bai saka min in bashi ba yanzu. Tashin hankali ke. To kaga wannan, kaga ashe nazari ma daban-daban ne. To kenan wannan kuma shine khaliqu kulli shay'in. Yasa bayi ba su san Allah ba. Malam, sai ka dinga yin la ilaha illallah da yawa. Kai ta salati, kai ta istighfari, kai ta yin hailala da yawa. Wannan tsatsar ta zuciyarka tana gushewa, tana gushewa, tana gushewa. Kai ta karatun Qur'ani, kai ta karanta kitabun lahi, wannan tsatsa tana tafiya. To nazarinka akan lamarin Allah zai bambanta da na waninka. To saboda haka, ala ayyi halin, shugabanmu shine sirrin Allah. Shi Allah ya aiko don ya zama rahmatan lil alamin. To don haka sai yake taimaka mana. Me ma'ana yake taimaka mana? Tunda ya ce mu girmama shi, mu ji nauyinsa, sai bai ban mu da dabaranmu ba, sai yake nuna mana alamomi cewa a alamomin girmama shi tun daga fada Allah shi ma girmama shi yake. Wanda za ka ji Allah yana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Wai dan ba ku girmama shi ba, ba ku taimake shi ba, ai ni na taimake shi. Ko? Ya ba da zantuka iri daban-daban akan. To a cikin alamomin da ya ajiye shine qissatul Isra wal Mi'raj. Qissatul Isra'i wal Mi'raj. Abin da ya faru a wannan watan, wannan wani wata ne? Ba watan Rajab ba ne? Watan Rajab ne, ɗaya daga cikin watannin Allah masu alfarma. To a wannan watan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa shugaba wannan karamcin da bai taɓa yi wa wani mahaluki ba tun daga farkon duniya, kuma har a busa ƙaho ba zai kuma yi wa wani ɗan adam wannan karamcin ba. Yana daga cikin kasa'isu na manzan Allah. Tafiyar dare, mala, da hawa tsani. Yanzu gwani ba ita ya karanta mana ba? Eh? Za ka ji wani abu. Ba sunanta Suratul Isra'i ba? Eh? To amma da aka tashi, me ka ji an faɗa a ciki? Ai kaga wanda ya halicci halitta yake cewa, "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir." Malam, ka kuma jin an yi zancen wannan Isra'il bayan nan go? Wannan shine tafiyar da manzan Allah ya yi daga masallacin Ƙudus, daga masallacin Makka mai alfarma zuwa masallacin Ƙudus. Nan ne Isra'i ko?
Daga masallacin Ƙudus zuwa sama, nan ne mi'raji. Kowa ya ji wannan. Daga Makka sanda ya hau buraka yana gidan Sayyida Umma Hani, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu suka zo, aka zo da buraka, aka sa ta ya hau kanta, aka tafi da shi a wannan dare lailan, a wani yanki na dare zuwa masallacin Ƙudus. Zuwa masallacin Ƙudus. To wannan shine al-Isra'u, tafiyar dare. Daga masallacin Ƙudus zuwa sama, nan ne mi'raji. Magana Isra'i a cikin suratul Isra'i aka yi ta, ita ce wannan ayar ƙwallo ɗaya tak. Subhanallazi asra bi abdihi lailan. Annabi Ibrahim cewa inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi gurin Allah, zan tafi da ƙarfinsa da komai. Wannan ku ce ake subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da ya yi tafiyar dare da bawansa. Allah ne yi tafiyar da shi. Sannan ya ce linuriyahu, don mu nuna masa min ayatina, innahu huwa sami'ul basiru. Nan ce Isra'i. Ina mi'raji? Gaba ɗaya ba a yi maganar mi'raji a cikin suratul Isra'i ba. Sai aka tashi tsam aka koma wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kaji annabi malam, kaji shugaba. Wa huwa bil ufuqil a'la. Idan ana ce da kai ga wani annabi wa rafa'nahu makanan aliyya, to yanzu kaji annabi malam. Wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Sai aka ce me kuma? Ma zagal basaru wa ma daga. Shi sa Shehu ya ce fasurata wan najmi tulwan wata fahami. Bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka je ka karanta wan najmi, ka je ka karanta wan najmi. Shi sa ranar da Sayyidul Wujudi zai karanta ta, yi mata wani irin karatu, ya fara karanta wan najmi, yana karanta wan najmi, yana karanta ta, dukkanin musulmi suna nan, munafukai suna nan, kafirai suna nan, aljanu suna nan, mala'iku suna nan. Yana karantawa, yana karanta wannan jami'i za hawa. Malam da ya zo ƙarshe, fasjudu lillahi wa abudu, duk kafirin da yake gun sai da ya sujada, duk munafikin da yake gun sai da ya sujada, duk musulmin da yake gun sai da ya sujada, duk mala'ikun da suke gun sai da suke sujada. Ke fasjudu lillahi wa abudu. Shehu ya ce an ka karanta wannan jami tara ma hamanin nauma, wallahi sai ka ga abin da ya hana mu bacci. Idan ka karanta wannan jami ka gane ta, kallon da za ka yi wa shugaba ya bambanta da kallon da kake masa kafin ka karanta ta. Lokacin ya shiga sararin sama, Ya tashi daga wannan ɗabi'ar da wani ɗan adam ya sani. Yawa, a haska saboda ita tafiyar Isra'i da Miraji, hawa saman nan da tafiyar Isra'in ma daga Maka zuwa Masjidil Aqsa, baki ɗaya, malam, wata da'ira ce wacce duk tunaninka Ubangiji ya ɗauke ma ga baki ɗaya ƙarfin ƙudura ta fahimtar ɗan adam. An gama da shi a nan gurin. Ɗan adam an fi ƙarfin tunaninsa. Yau 'yan boko, malam, an mutsutsuka ƙwaƙwalwarsu a nan. Masu ilimin madda cewa ya maganar ciratuwar ɗan adam take, yaya ilimin gudu yake, ya ilimin sauri yake. Yau ɗan adam duk ba wannan binciken ake ta yi ba yanzu. Akwai saurin tafiya da ƙafa daga nan zuwa ka je unguwanmu, inda ƙafa za ka tafi, to ƙarshen ta yi asuba za ka je, ko? To in a keke ne kuma fa, ko? Sai a ce abin watakila za a raba tsawon tafiyar, in a keke ne a raba ta gida gida 10, a kwashe biyar a zubar, ya zama mai keke a wannan kaso 5 ɗin zai je. Wanda zai hau mashin kuma, shi kuma sai a ce abin nasa bai kai ga haka ba. Wanda zai shiga mota shi ma tafiyarsa daban, ko? Idan ka shiga jirgin sama za ka ga duk minti 5, duk minti 10 zai shafe tafiyar wato kilomita 200 da wani abu. Haka ma a minti 10 zai je Kaduna kenan, ko? Idan kuma a babur za ka tafi kuma fa, ko a mota, kaga za ka ɗau dogon lokaci. To yanzu ana ta nazari da bincike a kan masafa. To iya binciken ɗan adam a yau, duk maganar da aka tashi za a yi ta saurin tafiya, da haske ake kwatantawa, ko? Da haske. Haske ya gudun haske yake, shine gudun haske. Idan haske ya falla da gudu, to a sakan ɗaya zai share kilomita 300,000, 300,000, kilomita 300,000 zai share a sakan ɗaya. Ai an ji wannan ko? A sakan ɗaya zai shafa kilomita 300,000, kamar ka je Legas sau 300,000 a wannan sakan ɗaya, ko? Saboda me? Saboda nisa, saboda gudunsa haske. To yanzu ga shugabanmu zai tafiya daga nan zai share sammai bakwai gaba ɗaya. To yanzu wani masanin kimiyya yana cewa har yau ɗan adam kuma yana ganin har a tashi kiyama babu wanda ya sai gano saurin tafiyar da annabi ya yi ta wannan tafiyar. Bata ma zo zuciyar bayi ba tukunna. Eh? Kuma Allah ya nuna wa mutane cewa tabbas akwai gudun fa da ya fi gudun haske, kuma an yadda da wannan. Nassi na ƙur'ani ya faɗa. Annabi Sulaimanu da ya aiki tsuntsu ya kai wasiƙa ga Bilkisu, ai kaga abinda wannan haske, wannan abu, ai kaga Annabi Sulaimanu Cewa yake yi, ayyukum yatini bi arshiha, waye zai ɗauko min gadon Bilkisu qabla an ya'tuni muslimina, kafin su zo su sallama mun, ta taho ta zo ta ga gadon mulkin ta kuma anan. Kaga ifritu min aljinn ya ce zan zo ma da shi qabla an taquma min maqamika, ko kafin ka tashi daga inda kake zan ɗauko gadon Bilkisun kawo ma. To yanzu shi kansa wannan ai tashin hankali ne. Eh, kamar fa yana neman a bashi awa 2 ne zai ka ɗauko shi. Kuma nisan tafiyar nan daga Sham ne fa, daga Yaman ne za a ɗauko abin a kawo shi Sham. Nisan kuwa tsakanin inda za a ɗauko gadon da inda Annabi Suleiman yake tafiyar kilomita 3,600 ne. Tafiyar kilomita 3,600. Ga wani yana cewa zai ɗauko gadon a cikin wato awa 2. To sai allazi indahu ilmun min alkitabi, ba shine Asifu dan Barhaya ba, yace ni ko zan ɗauko gadon nan kafin ka kifta idanka. Da Allah wannan wani irin gudu ne? Sai ce nema izini, sai ga gado an ɗauko shi, ya ɗauko gadon. To nan kaga Allah yana nuna ɗan adam akwai wani abu wanda shi ba zai gano wannan abun ba. To ranar da za a yi Isra'i da Mi'raji, a ran nan Ubangiji ya buɗe wannan halara. Amma duka me natijar wannan? So yake yi mutane su tsaya su fahimci wai shin wannan annabin da aka yi wannan tafiyar da shi wai yaya yake? To ba zancen a nemo ya haƙiƙan lamari yake ba, ma'ana dai su gamsu su fahimci cewar da ice litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, su tabbata akan wannan hanya. Domin ga waɗansu gurare nan a sama, masana ilimin gudun haske suna cewa idan za a je wani guri a nan sama, ba fa sama ta ɗaya ba ce, ita sama ta ɗaya ba za a ganta ba har a mutu. Wanda ya taɓa ganinta shine Annabi Muhammadu. Ba wai a je sama ta ɗaya ba, a aje wani zango na wani majarrat da ake hangowa, shine galaxy mafi nisa a duniya, an gano shi. Za a ce da kai a waccan tafiyar hasken nan, idan za a je a duk sakan a ci kilomita 300,000, sai an yi shekara miliyan 80 za a je gurin. To shi ko a lailan ya je idawo, lailan fa a wani yanki na dare. Kullum in an tashi maganar Isra'i da Mi'raji, fi subhanallazi asra bi abdihi lailan. To lailan ɗin nan wani yanki ne, wani yanki ne. Wasu suna cewa a cikin sa'a ɗaya ne tak a dare aka ɗauka, aka je aka dawo. Wasu suka ce sa'a ɗaya fa ai awa ɗaya kenan. Ce ina malam, wallahi ba a kai awa ɗaya ba. Wasu su ce a'a, ai abin bai kai rabin sa'a ba ma, kamar minti 30 ne aka yi ije idawo. Kafin gari ya waye ma yana ɗakinsa a Maka. Wasu suka ce a'a, ai lailan ɗin nan Ɗan yankin na daren ba shi da yawa. Mun je wani taro, wani bawan Allah ya ce an zo irin wannan, sai ce a sakan 40 aka je aka dawo. To duk dai koma a yaya ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi tafiyar dare da bawansa. Kuma wannan tafiyar, Rabbul Izzati ya ce subhana. Kalmar subhana, masana suka ce yana gaya wa bayi, ni ne sarkin da duk magana mai magana ba ta yi kama da irin magana ta ba, duk mai aiki bai yi kama da irin aiki na ba, duk siffan mai siffa bai kama da irin siffata ba. Saboda haka abin da aka gaya ma a cikin wannan tafiya, abin da za ka yi, kai imani kawai, ka yadda, ka yadda, ka ga girman Annabi Muhammad, ka ga girman Sayyidul Wujudi, ka girmama shi. Manzo Allah aka kawo buraka ya hau kanta daga Masjidil Aqsa, sai aka tashi sai aka tafi sama. Wannan gudun da ya dinga ci duk sakan ɗaya, wani iri ne? Wallahi ba mai wannan labarin, babu. Ce muna fara tafiya, yace sai ga mu a sama ta ɗaya. Yace da na so ma sai in yi haka in taɓa jikin sama ta ɗayan ma. To a ran nan ne dai mai wannan siffa irin wannan ta jikinmu, to a ran nan ne ya taɓa ganin sama ta ɗaya. Masana suna cewa, naga suna rubutawa a intanet, suna cewa a da nazarin da ake, idan aka kalli sama aka ga shuɗi-shuɗin nan, sai a ce wai nan ne mazaunin mala'iku, duniyar sama kenan, sama ta ɗaya. Ya ka ce yanzu da zamani ya zo an fahimci wannan gurin ba komai ba ne ba, nan tsaka saman duniya ne kurum. Malam, nisan sama tashin hankali ne. Saboda haka shugabanmu shine ya je sama ta ɗaya, aka ƙwanƙwasa, waye? Ce Jibrilu ne. To kai kaɗai ne ko da wani? Ya ce a ni da shugaba Muhammadu. Lokacin har lokaci ya zo ke ƙwarai, sai su masa lale, su masa marhabin, sai a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, shugaba ya shiga, shugaban mu ya shiga sama ta ɗaya fa. Haka aka je sama ta biyu, aka je sama ta uku, aka je sama ta huɗu, aka je sama ta biyar, aka je sama ta shida, aka je sama ta bakwai. Da aka je sama ta bakwai, sai ya je wani gu da ake ce masa Sidratul Muntaha. Nan gurin sunansa Magariyar Tikewa. Magariyar Tikewa ma'ana gurin da in aka je ba wata magana wani a kuma wucewa nan gaba, ko mala'iku iyakarsu kenan. To shugaba kuma a ran nan shi zai wuce Magariyar Tikewa, ya huce Magariyar Tikewa. Da ya wuce Magariyar Tikewa, ya ce da na dinga tafiya, na dinga tafiya, ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa, shi da na bayyana a wani gu sunansa Madaidaita, sunan gun kenan Mustawa, sunan wata halara ce a nan gurin Mustawa. Manzo Allah ya ce a nan gurin asma'u sarifal aqlam, asma'u fihi sarifal aqlam. A nan sai na dinga jin motsin alƙalamin ƙudura yana rubutu. To masana suka ce wai wannan da ice asma'u fihi sarifal aqlam, a lokacin fa an fita daga irin abin da za a ce Ana ƙara da wani abu a nan duniya kana jiyo ƙarar. To wannan sarifal aqlam ɗin nan ba fa irin abin da za ka ji ƙara a nan duniya ne ka ji kaifanta ya ƙara wannan abin take ba. An ce masana sun ga wani abin nan tana nuna musu, ya sunan abin nan da ake rubutu da ita, kwamfuta. Sun yi wani, an ɗauko wani taswira, an ɗauko wani saƙo daga black hole, an ji wata ƙara, amma kwamfuta tana nuna wannan ƙarar in dai ɗan adam ya ji ta sai ya mutu. Saboda me? Saboda ta fita daga ƙarfin yadda ɗan adam zai iya karɓar saƙon wannan ƙarar, saboda ba irin al'adar da ɗan adam zai ya saba da ita ba ne. To shi sa jinsa a nan gurin ba irin jin ɗan adam ba ne, ganinsa a nan tafiyar ba gani ne irin naka yadda nake kallon ku ba yanzu. Isa ka ji Rabbul Izzati na cewa ma zagal basaru wa ma daga. Isa aikin da yake gaban fa mutane, kaga wannan littafi, kaga wannan Qur'anin, la haula wala quwwata illa billah. Musulmi mu ƙara riƙe Alƙur'ani da kyau. Kowa ya ɗau ɗansa ya kai shi makarantar Ƙur'ani. Kowa ya kifi akan littafin Allah. Wannan Ƙur'anin akwai asrarul kauni a cikinsa, shine littafin da ya haɗiye sirrin komai gaba ɗaya. Manzo Allah yana sama, Allah yana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. To ina ne ufuqul a'la? Nisa ne da ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ya lissafa shi. Kuma ba wani ne i wannan tafiyar ba, shugabanmu ne alaihi salatu wassalam. Ya huce Sidratul Muntaha, ya je mustawa, ya ce a mustawa ina jin alƙalamin ƙudura yana rubutu, yana rubutu, yana rubutu. Ya wuce nan kuma ya je wani guri da ake kiran gurin Wadin Rafrafi. Za ka ji Shehu ya faɗi wannan a diwani ko? Na ta zaha zaha rafrafa. Da aka je Wadin Rafrafi ma ya wuce gurin, wani gado ne na sha'anin Ubangiji. Ya huce nan, ya yi gaba har ya je inda gabaki ɗayan tunanin ɗan adam har a busa ƙaho ba zai je nan gurin ba. Har a tashi alƙiyama ɗan adam ba zai tuna wani, zuciyarsa ba ta tuno nan gurin ba. Shugaba ya shiga inda mala'ika ma ba zai je gurin ba. Mala'iku, alƙaliyar mai ashafa, hadisin nan na kiran sallah da mala'ika ya ce sai ga wani mala'ika ya fito daga wani shamaki allazi Rahman. Manzo Allah ya ce wannan mala'ikan waye shi? Ya tambayi mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya ce ya Rasulallah, ni ne shugaban mala'iku, amma wannan mala'ikan yau ni ma na fara ganin shi albarkacin zuwanka. Ban taɓa ganin samfur ɗin ma irin wannan mala'ikan ba sai yanzu. Ban san ma Allah ya yi irin wannan mala'ikan ba. Shugaba ya huce. Allah yana faɗan wannan abin sai ya ce fa'auha ila abdihi ma'auha. Allah ya yi wa babban bawansa babban abin da ya masa wahayinsa. To wannan zance ba a san shi ba har yanzu.
Wannan abin da aka yi masa wahayin babban, ba wanda ya san shi, ba wanda ya san shi. Ya fi ƙarfin iya al'adarmu da muke da ita yanzu ta iya kama wannan abin da aka faɗa. Shi sa Ubangiji ya fahama shi, ya girmama abin da yau manzan Allah wahayi zuwa gare shi. To can kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan ya bashi sallah, bashi sallah. Sashi a nan sallah babban abu ne jama'a. In dai da a san manzan Allah kake yi, to ka kula da sallah, kai wasa da ita. Ita sallah sirrin annabi ce. Duk da a'imul islam ɗin nan, sallah ce sai da aka yi wannan tafiyar ya karɓo ta. Saboda haka musulmi ka kula da sallah, kula da sallah. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar yake cewa Allah ya tajallin shafar ƙirjinsa. Manzo Allah ya ce a nan na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Ai ga baki ɗayan abin da aka yi a Isra'i da Mi'raji ba abin da ɗan adam ya saba da shi. Duk al'adar da ka sani an keta ma ita. Ba dai karatu kake ji ba? To shi kaɗai ne ya ce na haddace ilimin farko da na ƙarshe a wannan tafiyar. An yalwata ƙirjinsa. In dai wannan abun sunansa ilimi, to akwai shi a ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, ya azzama shi. Da ya ce a girmama shi nan, a azzama shi, babban magana yake nufi wallahi. Amma mutane sai ka ga kamar ba su hankalci ma me Allah yake so da sha'anin wannan annabi ba. Sai a dinga ɗaukan shi wani abu ne daban can gefe, kuma aiken da izo da shi wani abu ne can gefe. A'a, ba abin ba haka yake ba. Ai shi shugaba hasken Allah ne. To littafin ma da aka bashi hasken Allah ne. To saboda haka manzo Allah ya karɓo sallah ya zo da ita. Kaga da idawo su Abu Jahal da aka ce gaya musu cewa ya ji masallacin Qudus, to su fa ba fa magana ya je sama ake yi ba, su magana sama ma ba ruwansu da ita. Zai yiwu a daren nan a ce ka tashi ka je Legas kuma ka dawo a yi sallah asuba da kai a masallacin gwannan? Eh? A yanzu nan bayan mun gama karatu, ka shiga mota ka tafi Legas, kuma in an jima an zo kiran asalatu a ganka ka ce kuma ka je Legas ka dawo? Kuma a mota? Zai yiwu? A kaga ba zai yiwu ba. To su a wannan al'ada suka ɗauki maganar Isra'in annabi. Wasu da yawa sun musulunta fa, amma da shugaba ya yi Isra'i ran nan majajjawa Isra'i ta fitar da su daga musulunci. Ba su iya ba. Shi abin nan al-Imam al-Busi yake cewa awa ya buƙa ma'athiyulil gusau. Yanzu kumfa amma ka ruwan sama ta tsaya. To haka shi shugaba fa malam, wallahi sai ka haɗa abubuwa da yawa da iya al'adar zatinka ba za ka iya da manzo Allah ba. Na in ka je kan wayu sallimu taslima, in ka sallama masa, Allah ya ɗiga maka sirrin haske a zuciyarka, sai ka ji abin yayi daidai. Ka samu sirrin nurun nan da Allah yake shi haske ne, wannan hasken ya same ka, rahamaniyar nan tasa ta same ka, to sai ka ji ai tabbas ya cancanta dama ai haka da shi. Ko yanzu a tafiyar Isra'in ba cewa inda aka shafi kirjinsa Ya haddace ilimin farko da na ƙarshe ba? Ai haddacewa ne ko? To a nan a sallah raka'a biyu ya ga kuma duk komai tun daga farko har zuwa ƙarshe a sallah raka'a biyu. Gaya wa Asma'u ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Duk abin da kika san ban taba gani ba a halittun Allah, kan da idan da sallah na gan shi yanzu. Yanzu ba wai karatu ne ma a biya masa a ɓoye ba abin. Duk ko me da Allah ya halitta, annabi ya ce na gan shi daidai da daidai. Hatta aljannatu wan nar, har wuta har aljanna, duk na gansu. Saboda haka ‘yan uwa, babban natija a cikin irin waɗannan tarukan, yadda za mu zauna mu saurari zancen annabi, mu dawo cikin hankalin, mu dawo cikin nutsuwanmu. Mu musulmi ne. Manzo Allah ya zo da addinin musulunci, ya kuma masu ƙarfi da shau yake cewa haza hazuwa hulhaduna shuhubu duja'i, shiryayyun nan taurarin duhu sun karɓi haske daga manzan Allah, sun nashara shi a duniya. To billahi lazi a ce kai musulmi ne ba ƙaramin magana ba ce. Rafi'i yana cewa kaifa la yahmiluna nura lil alam, wai ku musulmai ba za ku iya ɗauko haske ku mamaye kaunu da shi ba? Ba za ku iya ba. Wa nabiyuhum huwal ka'inu nuraniyul azam, bayan annabinku shine wani bawa dunkulan haske daga fadar Allah da izo muku, fitila haske da imamaye duniya. Duk wani ma'abocin haske a gurin Allah daga haskensa yake dosana, kuma shine annabinku. Kaga ashe nazari ne babba. Wannan Isra'i da Mi'rajin, duk al'adar da ɗan adam ya saba da ita, wannan Isra'in ya saba da wannan al'adar da ɗan adam ya saba da ita, kuma shugaba ne yi shi. Saboda haka ‘yan uwa, babban natija shine mu girmama annabi. Duk abin da annabi ya zo da shi mu riƙe shi hannu biyu, mu sa fiƙar bakinmu ma mu ƙara riƙewa. Duk abin da ya zo da shi mu riƙe shi. Mafi girman abin da manzo Allah ya zo da shi shine Qur'ani. Mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani. Qur'ani shine hablullahi almatin, igiyar Allah. Sai sunna ta manzon Allah, hadisansa, wanda shugaba yana cewa sunnarsa ce, taraktukum alal mahajjatil bayda, na bakku akan wannan far hanya, lailuha kan hariha, daranta kamar ranar ta yake, la yazigu anha illa halik, ba wanda zai kauce wa hanya ta sai hallakakki. Saboda haka yan uwa mu riƙe shugaba da kyau. Natijar Isra'i zaka ji malamai suna faɗa, ai tabbas haƙiƙa Ubangiji ya rarrashi manzon Allah ne da ita Isra'il nan, saboda iyalinsa ta koma ga Allah, amminsa ya koma ga Allah, ya je ɗaifa ga abin da ya faru. Allah ya ce to a ɗauko shi ya taho sama kuma. Bayan wannan mashadin da ya faru a zahiri kuna ganin kamar mutum ne irin kowa, to yanzu a zo shiga sama ya bi, ba kuma ya buɗe ido kawai ya gan shi akan al'arshi ba, haka ake nufi ba. So ake a tafi da shi ya dinga ganin masarautun Ubangiji. Duk ikai ran gadi ba ya je mustawa ba. Yanzu ba an ce duniyoyin nan wajen biliyan 400 ba ne a ɓangare ɗaya. To wannan tafiyar malam linuriyahu min ayatina, ko ina yadda ya je, duk waɗannan duniyoyin da ya shige su, ije ko ina a sama he da manzo Allah ya je. Kar ma ka ɗauka wai tafiya ce haka kawai aka yi ta tafiya, bai san abin da yake nan dama ba, bai san abin da yake hagu ba. Ba haka ake nufi ba.
Duk masarautun nan ya kai ziyarar aiki gurin. Ya je ya ga ajaibu na Ubangiji, ya ga asrarul kaun, ya ga abubuwa ɓoyayyu, ya ga wasu abubuwan an ba shi abin da shi ya gaggaya wa mutane wani abun, wani abun a keɓanci wasu a gaya musu, wasu abubuwan kuma ba za a gaya wa kowa ba. Ba wanda zai iya gane wannan. Isa za ka ji ko tambayar da aka yi masa, yas'alunaka anir ruh, me rai? Allah ya ce a ka ce da su qulir ruhu min amri rabbi. Ko ita ce ainihin amsar da za a bayar ta me rai a cikin jikin ɗan adam. Sai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ku ilimin ku ba shi da yawa, ɗan kaɗan muka ba ku, ilimin ku ba shi da yawa. Amma shi shugaban mu fa, Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Kaji, wa allamaka ma lam takun ta'lam, duk abin da baka sani ba na sanar da kai. To ka je kuma ka gano abin da bai sani ba kuma. Allah ne dai ya faɗa haka, ce duk abin da baka sani ba na sanar da kai. Isa shugaba shine fitilar halitta duka, shine da Allah ya sako bayi a duniya ya ja kamar masallaci ne in ka shigo, ina ne gurin kallo a masallaci? Ba gidan liman ba? Duk wanda ya shigo hankalinsa akan gidan liman yake. Isa ake kiran manzan Allah da mihrabul wujud, gidan limami na kaunu gaba ɗaya, duk duniya shi yake kallo. Isa ranar da aka ɗauke shi, ran da Qurayshawa za su yi wannan tafiya da Allah ke ta ila fihim rihlatash shita'i wasayf. To wannan rihlatash shita'i wasayfi, kaga a ciki ran da manzo Allah ya koma gidan amminsa Abu Talib, kaga za su tafi, ga shugaba kuma ya shigo gidan, an ce shekararsa ko 13 a lokacin nan, ya ce da amminsa, haka za ka tafi ka bani? Sai manzo amminsa ya ɗauke shi ya ɗora shi akan taguwa suka tafi. Kaga da suka je da wannan mai bauta ya sauko Bahira, kaga yana saukowa ya zo ya riƙe shugaba ya ce haza rasulu rabbil alamin, haza ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Ya riƙe hannun manzo Allah ya ce ina babansa yake? Abu Ɗalib ya ce ni ne babansa. Sai ce a'a, gaskiya ba babansa ba ne kai. A ɓoyayyen littattafai an gaya mana babansa baya nan, babansa ba zai rayu ba, zai koma ne ga Allah, mahaifiyarsa ma za ta tafi ga Allah. Ai shi shugaba Allah cewa yake yi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. To saboda haka sai ya ce da shi, wannan da kake kallo duk motsinsa da kawaicinsa Allah ya ba mu labari. Fitowarsa ta yau ina nan a ɓoyayyen littattafanmu. Duk inda Yahudawa yau suke sun san me za a yi yau, sun san nabiyu akir zaman za a fito da shi daga mahaifarsa zai yawo doguwar tafiya yau zai. Suna cikin wannan magana, Ibn Asakir ne ya faɗa haka a cikin littafinsa Tarihu Dimashq. Sai suna cikin wannan magana sai ga tawagar wasu Yahudawa za su wuce. Sai ya ce kaga wa'ancan Yahudawan? Ke wallahi abin da ya fito da su neman yadda za su gamu da wannan suke yi, saboda suna da ilimin yau zai fito duniya kuma nan nahiyar za a yo da shi, bari su fito su fara dubawa za su gano shi ko ba su gano shi ba. Kaga a gurin ya kira su Suka koma suka ware suna magana shi Bahira. Ke tambayar su, me ya fito da ku? Ke baka san yau nabiyu akhirin zamani za a fito da shi ba, zai wata doguwar tafiya a sasannin duniya. Da haka yau shi muke nema yanzu mu ga waye. To shi ne ya ce da su, to magana ta gaskiya, ku zo nuna muku shi. Kaga ai sai ya ce da amminsa, kai kasuwanci bai same ka ba yau, ɗaukansa za ka yi kame da shi gida. Kar ka bari ku kwana a nan, koma gida. Suka zo suka yi magana, suka ce tabbas wannan shine nabiyu akir zaman. To manzo Allah da Allah yi shi bai yi shi a ɓoye ba. Da haka ƴan uwa mu kiyaye shi, kiyaye alfarmarsa, mu girmama shi, mu so shi. Shine miƙaƙƙiyar hanya, shine as-siratul mustaqim. Eh, mu girmama shi sosai, kuma ka ci gaba da addu'a Allah ya sa ka je Madina. Baka taɓa zuwa ba, to ka shirya ka tafi Madina. Ina dai ba kaga mai 20 ne na sha biɗe batalil afi na akramu sayyidi. Masu bara kuna ina? In kuka ce ga mu, to ga mai kyauta can a Madina. Ku je Madina. Eh, in baka taɓa zuwa ba, kai ta addu'a Allah ya sa ka je. Eh, ka je kai ziyara, ka je ka ga mahabadul wahayi, ka je ka ga sirrin gidan da mala'iku suke hidima a gidan nan. Saboda haka lallai farin ciki ya tabbata a gare mu. Abu na ƙarshe shine, ‘yan uwa, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen yawan yi wa Annabi salati. Duk code ɗin da ake saduwa da Annabi shine salati. Ka dinga yi masa salati, wannan hasken zai dinga samun zuciyarka. Amma kakka yadda ka mutu wannan duhun yana nan a zuciyarka. Kai ta yi masa salati, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Da daddare ma ka tashi kai ta yin salati. Duk shine abin da zai kama hannunka sadaka da Annabi, kuma shine abin da babban abin da zai lamunce ma sirrin salama a cikin wannan rayuwar. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Duk wanda ya zo wannan zama muka haɗu da shi a cikin wannan alkhairi, ya Ubangiji Allah ka ba shi haske, Allah ka ba mu albarka, Allah ka sa mu dinga ganin girman manzon Allah, Allah ka so yadda zatin Annabi a zuciyarmu sama da komai a duniya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ƙasarmu da garinmu na Kano, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu abinci. Allah duk masifar zamani Allah ka ɗauke mana ita. Jagorori da shugabanni Allah ka riko da hannunsu, Allah ka ba su dacewa zuwa abin da yake mafi alkhairi. Allah ka wadata wannan gari namu. Allah garin Kano muna roƙonka, duk makidar da ake shirya wa garin Kano Allah ka ɗauke mana. ‘Yan uwa, kullum yanzu mu ci gaba da addu'a. Idan kafirai yana kan dukkan inda masu la ilaha illallah yake. Wallahi ba ido za mu zira ba, mu tashi haikan. Allah ya gaya mana duk abin da suke nufi a Ƙur'ani, ya gaya mana. Idan mun zira ido to fa za mu ga abin da ba masu. Mu tashi mu ta addu'a, mu ta addu'a. Addu'a ita ce makamanmu. Ba mu da makami, ba mu da komai, amma muna da ƙarfin Allah, kuma muna tare da manzan Allah. To kafirai kuma Allah ya gaya mana halayensu. Eh, qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. To mu jingina da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu so shi, mu girmama shi. Ina roƙon Allah yi mana albarka. Wa'annan magabata namu Allah ya ƙara musu lafiya, wanda duk muka rasa suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan iyayenmu, ya ƙara mana soyayyen manzon Allah. Malam Abba da za a aurensa, Allah ya sa masa albarka. Waɗanda suke kan tafarkin yin aure, Allah ya yassare musu, Allah ya buɗa musu.
Waɗanda suka samu matsalolin aure, Allah ya yi musu. Masu matsalolin kasuwa, Allah ya ɗauke musu, Allah ya buɗa musu. Wayanda ake bin su bashi, Allah ya ɗauke musu bi haƙƙin Rasulillahi. Da duk alherin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba ma, albarkar sahibul Isra'i, albarkar rakibul buraki, Allah duka alherin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba ma, Allah ka ba mu. Duk sharrin da muka nemi tsari da wanda ba mu nemi tsarin ba ma, Allah ka tsare mu, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya, hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam. Rabbil alamin, arrahman arrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Allah ya sa. Shikenan.